Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karo na 301. A wannan karan za mu tattauna game da neman rincaɓewar yaƙin Gabas ta Tsakiya. Donald Trump ya dawo kamar da ya faɗa, ya ce zai mayar da Gabas ta Tsakiya ta koma wutar jahannama, to fa ya ɗauko hanyar yin hakan daidai da abin da yake bayyanawa. Sakamakon saba alkawari da Isra'ila ta bata cika wato dukkan sharuɗa na yarjejeniyar tsagaita wuta ba, da ci gaba da ayyukan ta'addanci da ta yi, ƙarshe Abu Ubaida ya fito ya sanar da cewa sun dakatar da musayan fursunoni har zuwa lokacin da Isra'ila za ta kiyaye sharuɗa. Ga dukkan alamu maganar Abu Ubaida ba ta rasa munasaba da maganar da Trump yake yi. Wala Allah Trump yana so ya nuna musu zai amfani da ƙarfi, ma'ana kamar zai musu barazana ne don su saki fursunoni. Shi yasa ma yanzu haka maganar da ake bayan Abu Ubaida ya sanar da dakatar da wato waɗanda musayar fursunoni, Trump ya ba su wai zuwa ranar Asabar, ma'ana ta sati guda kacal ko mu ce kwanaki 6 kacal, idan ba su saki dukkan fursunoni ba zai mai da Gabas ta Tsakiya ta koma jahim. Sai dai shin ƙasashen duniya sun sa masa ido? A halin da ake ciki, ƙasar Egypt ta fara bujuro da sojojinta, tana atisayen su, tana fito da manyan makamanta wanda ba taɓa ganin ta irin haka ba. Ƙasashe da dama sun tashi hankalinsu. A halin da ake ciki yanzu wasu ƙasashen zanga-zanga ta ɓarke, yayin da manyan ƙasashen Laraba ke ci gaba da haɗa kawunan su suna ganawa ta musamman. Akwai barazana mai ƙarfi ta ɓarkewar yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Wannan shine muhimmin abin da zamu tattauna a kansa a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya lashe takobin buɗe ƙofofin wutar jahannama. Subhanallah. Wannan kalmar ma'anarta sabo ce a wajen musulmi da Kirista baki ɗaya, duk da yake Kiristoci suna da katsalandan wani lokacin haƙƙin girman Allah, ma'ana abin da ya shafi tauhidi suna da wasa, don mutumin da ya ce Allah na da mata ba abin mamaki ba ne dan ya faɗi irin waɗannan miyagun kalaman. Trump ya lashe takobin zai buɗe ƙofofin wutar jahannama a Gabas ta Tsakiya. Hakan ya biyo bayan sanarwar da Hamas suka yi, inda Abu Ubaida ya fitar da sanarwar cewa sun dakatar da musayar fursunoni sakamakon saba alkawari da Isra'ila ta yi. Wannan ne ya fusata Trump, ya ce ya ba su kwanaki duka kwanaki 4, wato daga nan zuwa ranar Asabar zuwa 12 na rana, matuƙar ba a sako Hamas ba to fa za su buɗe ƙofar wutar jahannama. Ya faɗa, ya maimaita, ya nanata sau uku. Abin mamaki, Hamas da suka tashi masa martani sai suka maida masa da martani na izgili ba tare da wani ɗarɗar ba, suka ce da shi ai barazana kaɗai ba za ta wadatar ba, kai aikace. Wannan shine ma'anar maganar su da cewa barazana kaɗai ba za ta wadatar ba. A taƙaice dai Hamas sun san cewa Trump yana so ya amfani da yaƙin baka domin ya firgita su. Ko da kuwa zai amfani da yaƙin ƙarfi, mutanen sun yi wani irin dogaro da Allah subhanahu wataala da barazanar wani mai ƙarfi ba za ta girgiza su ba. Lokacin da suka kai harin 7 watan Oktoba suna sanar da kowane irin ƙalubale da za su gani. Sun san irin taron dangin da duniya za ta yi musu, amma suka kai wa Isra'ila wancan hari saboda dalilin da yasa suke yaƙin ya bambanta da dalilin da yasa waɗancan suke yaƙi. Bari mu ji wato saƙon da Abu Ubaida ya sanar, wato sanarwar da Abu Ubaida ya fitar game da dakatar da musayar fursunoni, wanda maganganunsa sun nuna cewa Isra'ila ta saba alkawari, shi yasa suka ainihin wato ko dakatar da bada waɗannan fursunoni har sai Isra'ila ta dawo ta kiyaye alkawari. Yake cewa jagororin gwagwarmaya sun lura da keta alkawarin da makiya suke yi tare da rashin kiyaye sharuɗan yarjejeniya. Daga ciki akwai jinkirtar da dawowar 'yan gudun hijira zuwa arewacin zirin Gaza, da kai musu hare-hare da buɗe musu wuta a gurare daban-daban na zirin Gaza. Rashin shigar da kayayyakin agaji da dukkan nau'e-nau'en su daidai da yanda aka cimma matsaya a kai, yayin da su kuma 'yan gwagwarmaya sun kiyaye tare da zartar da dukkan sharuɗan da ke kansu. A bisa wannan za a jinkirtar da miƙa fursunonin yaƙin 'yan Sihiyoniya waɗanda aka tabbatar da za a sake su ranar Asabar mai zuwa daidai da 12 ga watan 2 shekara ta 2025 har zuwa wata sanarwa ta gaba. A sanda 'yan mamaya suka kiyaye sharuɗa kuma suka biya diyyar satuttukan da suka gabata, kuma a biya tun daga na farko, ko muna ƙara tabbatar da cewa za mu ci gaba da kiyaye sharuɗan da aka cimma matsaya matuƙar 'yan mamaya sun kiyaye. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce maganar da Abu Ubaida ya fitar da uslubi na hikima mai kaushi wanda ya girgiza zuciyar Amurka da Isra'ila, kuma maganar ta janyo ƙaƙƙarfar zanga-zanga a sassa na Isra'ila, kuma ta fusata Trump haye irin martanin da ya yi. Ku kula da yadda Abu Ubaida ya magana cikin izza, Cewa wato tunda Isra'ila sun karya alkawari, su ma sun dakatar da miƙa fursunoni sai sanarwa ta gaba. Ma'ana babu rana. Sharaɗin shine sai Isra'ila ta dawo ta kiyaye alkawari, kuma Isra'ila ta biya su diya. Ta biya su diya, ya ce wa ta'wid istihqaq al-asabi' al-madiya. Dole ne su biya diyar satuttukan da suka wuce cikin abin da suka wato karya alkawari, suka keta, suka buɗe wuta akan mutane. Sannan ya ce wa bi atharin raja'i, wa bi atharin raja'i, wato dole ne a biya, wato a biya daga sati na farko, tun daga farkon abin, ba wai a ce daga kan na ƙarshe za a biya, tun daga na farko, shine wa bi atharin raja'i daga cikin maganganun Abu Ubaida. Wannan isa ce, bayani ne da ya fito daga shugabanni waɗanda suke jin su ma gwamnati ne, ƙasa ce, ba wai wasu mutane ne da suke jin tsoron wata hukuma ba. Ba sa tsoron taron dangi, suna da sharuɗa dole a kiyaye domin a kai ga cimma wato matsaya. Hakika waɗannan maganganu masu kaushi na izza da buwaya da bunƙasar rai da gawurta sun isa su sa Trump ya fusata waɗancan maganganu. A taƙaice dai, wato Trump yana da wuta, yana da aljanna. Aljannarsa shine ya ƙyale mutane, wato ya gina Gaza ya mai da ita katafaren birni. Idan an bi bukatunsu sun bar Gaza, a gina musu wani birnin a wani wajen, Gaza ta koma ta Isra'ila. Wutarsa shine ya mai da Gabas ta Tsakiya ta koma jahannama, wanda sabo ne tsagwaransa. Bari mu ji sabon da Trump yayi cikin maganganunsa, wanda Hamas suka yi masa martani a wata magana da suka faɗa da cewa Isra'ila da Amurka suna so su lazimta su nuna ikonsu, suna so su nuna ikonsu akan Gaza. Sai dai ikon Allah subhanahu wataala yana saman kowane irin iko. Ba shakka Allah subhanahu wataala zai nuna ikonsa, domin gogayya ake yi da isarsa da buwayarsa. Lokacin da Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, a wannan lokacin Ubangiji ya kama Fir'auna ko kuma ya ɗaga shi, ya jinkirta masa zuwa sanda ya so. Da haka da Amurka da Isra'ila sun yi ɗagawa a gaban ƙasa, idan suka tashi faɗuwa ba za su yi faɗuwa mai sauƙi ba, za su yi faduwar da kowace irin ƙasa mafi ƙasƙanci, mafi karanta a duniya sai ta fi su ƙarfi, saboda sun wa Allah subhanahu wataala shishigi. Musamman wannan mutum Trump yana da manganu na shishigi ga Allah subhanahu wataala. Bar mu ji yanda ya kirarin buɗe wutar jahannama a Gabas ta Tsakiya matuƙar ba a saki fursunonin yaƙi zuwa ranar Asabar ba.
As far as I'm concerned, if all of the hostages aren't returned by Saturday at 12 o'clock, I think it's an appropriate time.
Yake cewa a ganina idan ba a dawo da dukkan fursunoni ba daga ranar Asabar ƙarfe 12 na rana, ina tunanin wannan ne lokacin da ya dace.
I would say cancel it and all bets are off and let hell break out.
Akwai yiwuwar in ce a soke yarjejeniyar, komai zai rincaɓe, za mu buɗe ƙofar wutar jahannama.
I'd say they ought to be returned by 12 o'clock on Saturday.
Don haka na faɗi ya kamata a dawo da fursunoni ƙarfe 12 na ranar Asabar.
And if they're not returned, all of them, not in drips and drabs, not two and one and three and four and two.
Idan kuwa ba a dawo da su ga baki ɗaya ba, kuma ba tsilli-tsilli ba, ba da biyu ko uku uku ko huɗu ko biyu ba, ranar Asabar ƙarfe 12 na rana.
Saturday at 12 o'clock.
Bayan wannan ta yiwu in ce a buɗe dukkan ƙofofin jahannama.
And after that, I would say all hell is going to break out. And I don't think
To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce maganar da Trump ya faɗa kuma ta fusata duniya. Tuni ƙasashen Larabawa sun fara martani, kamar yadda Egypt ta yi nata martanin, ta nuna rashin goyon bayanta ga abin da Trump ya furta. Ahmadu Shara, shugaban ƙasar Syria ko shugaban riƙon ƙwarya na Syria, ya fito shi ma ya yi martani game da waɗannan maganganu na Trump.
ليست هناك يعني قوة تستطيع أن تجبر أهل الأرض أن يهجروا من أرضهم.
Yake cewa babu wasu sojoji da za su iya tirsasa mutanen wata ƙasa su bar ƙasarsu.
هذه فشلت كل المحاولات السابقة من خلال الكثير من الدول التي حاولت أن
Duk wani yunƙuri da aka yi irin haka a baya bai yi nasara ba. Ƙasashe da dama da suka yi yunƙurin hakan, musamman ma a yaƙi na ƙarshe da ya wakana a Gaza, cikin shekaru 1.5 mutane sun jurewa wannan azabar kisa da rusau, amma ba su yarda sun bar ƙasarsu ba. Kuma cikin shekaru 80 ana wannan kokawar, duk wani yunƙuri na fitar da mutane daga ƙasarsu, duk wanda ma ya fita sai ya yi nadama kan fitarsa. Na biyu, akwai darasi na Falasɗinawa, dukkan al'ummar Falasɗinawa sun san da shi, shine riƙo da ƙasarsu. Baya daga cikin hikima kuma ba hali ne na ɗan adam ba ko a siyasance da har Trump zai yi azarbaɓin fitar da Falasɗinawa daga ƙasarsu a ganina. Menene yasa a yanzu Trump yake korar 'yan Mexico daga Amurka? Shi da kansa yake aikata hakan dan ba 'yan ƙasarsa ba ne.
يعني يقوم بنفس الشيء. فأنا أعتقد أن هذه يعني جريمة كبيرة جدا لا يمكن أن تحدث.
Don haka ina ganin wannan babban laifi ne da bai kamata ya faru ba, kuma na san cewa hakan ba zai yi nasara ba.
أعتقد أنها لن تنجح، لا يمكن أن تحدث. أعتقد أنها لن تنجح.
Cikin uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine martanin shugaban riƙon ƙarya na Syria Abu Muhammad Jolani, wato Ahmadu Shar. Manganu ne da yayi na ilimi da suke nuna wawantaka ta Trump. Ta za ku zo ku ce za ku tursasa mutane su bar ƙasar su, ku kuma kuna korar baƙi a ƙasar ku? Kaga san kan yayi yawa, renin wayin yayi yawa. Ku a ƙasar ku ba ku yadda baƙo ya zauna a cikin ƙasar ba, ko kuma nan wata ƙasar kun kawo baƙi kun dasa a ƙasar wasu, kun ba su makamai, kun ba yi musu sojoji, kun kafa musu dukkan wata dama da ƙasashen duniya suke da irin ta a cikin ƙasar da ba tasu ba, sannan kuma kuke ƙoƙarin kora 'yan asalin ƙasar Kuke ƙoƙarin kashe su idan ba su bar yankin ba, ko za ku siye su da kuɗi. Shin wannan adalci ne? Ba shakka ba martanin wato Abu Muhammadu Julani martani ne mai kyau, mai matuƙar muhimmanci. Abin da ya ambata cewa kokowar da ake sama da shekaru 80 ba a yi nasarar korar Falasɗinawa ba, ta za a yi Trump a haukansa yau shi ya ce zai nasara abin da dukkan mayakansu na Isra'ila da na Amurka da na Faransa da na wato Ingila da sauran ƙasashen Turai waɗanda suka mara musu baya aka zo aka rubdugu aka yaƙi Falasɗinawa aka kafa Isra'ila ba su ci nasarar korarsu ba, ta za a yi shi nasara a yau sama da shekaru 80? Abin da Isra'ila ta yi a ƙarshe ƙarshe cikin maganganunsa na rusau da kisan kiyashi bai kori mutanen Gaza ba, waɗanda suke da tsohuwar al'ada har hakan ya zama kamar jinin jikinsu cewa ba za su bi ƙasarsu ba, yau a ce za a masu biyo musu ta wannan hanyar. Shi yasa ƙarshe Abu Muhammadu Julani ya ce yana ganin cewa wannan abu ba zai faru ba, kuma yunkurin hakan yunkuri ne da ba zai yi nasara ba. To masu kallo, alamu kuma haka zalika daga ɓangaren Misra, a taharrukat na wato Misr a 'yan kwanakin nan bayan Trump ya yi waɗannan maganganun suna nuna yiwuwar abin ya rincaɓe idan Amurka ta ce za ta yi amfani da ƙarfi. Duk da yake shi ɗin kansa yana yin maganganun da bai zama dole aikata ba, su ma ɗin bai zama dole ko da yi ya zama za su iya aikatawa ba. Sai dai yanayi ya nuna cewa Laraba sun fara haɗa kansu, abubuwa suna iya faruwa. Abin da ya faru a baya na haɗin kai yana iya maimaituwa. Kuma abin da na gaya muku a baya, Laraba suna jin tsoron sake haɗa ƙarfi kada 1967 ta maimaitu, lokacin da suka haɗa ƙarfi da ƙarfi cikin kwanaki 6 kacal, ƙasashen Turai suka yi taron dangi suka karya su, suka kuma ba Isra'ila abin da take nema. To tsoron wannan ya sa ba za su iya suke ta wato yin ɗungushe. To amma yadda ya nuna cewa yau ba jiya ba ce. A cikin waɗannan shekaru Allah kaɗai san irin tarin da ƙasashen Laraba suke yi, kuma duk yadda muke kallon su a munafukai sun kisa haɗa kai, to fa akwai shirye-shiryen da suke. Domin bari mu kalli yadda Misir ta fito da ƙarfinta, ƙarfin da Misira ta fito da shi da yadda suka nuna ƙarfin sojinsu da tsaronsu yana nuna maka cewa mutanen nan suna tanadi, kuma haka sauran ƙasashen suna tanadi. Wani abin ma suna wa turawan wayo, suna ƙulla alaƙar diflomasiyya da su, suna kwafe komai na abin da ya shafi ilimin muka na kimiyyar da suka fi su ƙwarewa a kai, tare da tasu ƙwarewa suna haɗawa, suna tura mutanen su ƙasashen su suna yi karatu, suna cinikin makamai da su, suna ta siya, suna ta tanadi. Da haka ƙarfin tanadin da Laraba suke da shi a yanzu ba irin na jiya ba ne. Ko da yaƙin ya maimaitu za a sha wahala. Abin da zai fassara muku haka shine wahalar da Hamas da Hezbollah suka baiwa Isra'ila da Amurka da ƙawayenta a cikin wannan yaƙi, domin sojojin da aka kama da yawa ba iya na Isra'ila ba ne, har na Faransa an kama sun zo suna taya Isra'ila yaƙi. Don haka abin da ya faru a baya bai zo zama dole iya maimaita ba. Bari mu kalli yadda Egypt suka bujuro da makamansu. To in masu kallo, alamu kurama, ba shakka wannan martani ne a aikace Egypt ta hanyar nuna sojojinta da ƙarfin tsaronta, wanda hakan yake ba da hasken da yiwuwar su shiga cikin yaƙin idan wato aka ce za a yi ƙarfi amfani da ƙarfi wajen kora Falasɗinawa daga cikin ƙasarsu. Wannan shine abin da sauran ƙasashen Larabawa ake hasashen za su yi. Abu Zuhuri, ɗaya daga cikin jagororin Hamas, ya yi martani mai zafi inda ya ce abin da Trump ya faɗa na za su sun ba da kwanaki 4 ko 6 daga nan zuwa ranar Asabar, idan ba a saki fursunoni gaba ɗaya ba, bai da a sake su tsilli tsilli ba, za a mai da Gabas ta Tsakiya ta koma jahannama. Ya ce barazana kaɗai ba za ta wadatar ba, don haka maganganunsa babu abin da za su janyo sai ƙara cakuɗewar abin da suka shafi yarjejeniyar tsagaita wuta. Waɗannan maganganu da wato Abu Zuhuri ya yi maganganu ne masu ƙarfi waɗanda suke nuna ƙarfin zuciyarsu waɗannan bayan Allah da yadda suke da shirin ko ta kwana game da abin da za a iya kawo musu na hari game da wofintar da hankalin Trump cikin abin da yake ikirari. Haka zalika Trump ya ƙara martani ga Egypt da ƙasar Urdun cewa zai yanke musu tallafi matuƙar suka ƙi karɓar 'yan gudun hijira daga Gaza. Ku duba wata kalma ta yaudara, kamar ka ce mutanen Gaza suke buƙatar yin hijiras. Yana so ya tirsasa al'ummar Gaza fita su bar garin, ya kuma tirsasa Egypt da Urdun su karɓe su a matsayin 'yan gudun hijira. Wannan shine abin da ya faɗa cewa zai yanke musu tallafi matuƙar ba su karɓi 'yan gudun hijira ba. Duka waɗannan maganganu ne na barazana waɗanda Trump ɗin yake yi, waɗanda suka ƙara cakuɗa abubuwa. Kamar yadda muka gaya muku a baya, surutun da yake akan zai sayi Gaza ko zai yaƙi Gaza ko zai ga bayan su yana cikin dalilai da suka sa na yi hasashen cewa Hamas suka ainihin wato ko ɗauki wannan matakin da suka ɗauka na dakatar da musayar fursunoni. Domin hujjar da Hamas suka kawo cewa sun dakatar da musayar fursunoni ne saboda Isra'ila ta ƙi kiyaye sharaɗi, ta ci gaba da kisan kiyashi. To ai tun da aka fara abin, aka fara musayar fursunoni, daga ranar ma Isra'ila sun aikata waɗannan abubuwa, ko mun ga abin da suka tafi suke a yammacin gaɓar tekun Jordan, amma hakan bai sa Hamas sun dakatar da musayar fursunoni ba. To kaga kenan wannan hasashe na cewa Dakatar da musayar fursunonin jefa tsakuwa ne a bakin Trump su gaya zai yi, bari su dakatar da musayar fursunonin don su nuna masa ba tsoron su suke ji ba. Hasashe da ne ashe ba ni kaɗai ne ba, har da jami'ai na ƙasar Isra'ila, inda Al'arabiya suka ambaci cewa wasu daga cikin jami'ai na Isra'ila ko wani jami'i na Isra'ila ya yi hasashen cewa Hamas sun ɗauki wannan matakin ne saboda martani ga wato kalaman da Trump yana zai siye Gaza ko kuma zai mai da ita jahannama. A halin da ake ciki, wasu daga cikin jami'an Isra'ila sun tafi Washington domin su shawo kan Trump akan dakatar da wannan kuduri nasa. Menene ya janyo wasu daga cikin Isra'ila suka je can? Saboda sun fuskanci so yake cakuɗa abubuwa. Haka zalika tuni cikin gaggawa bayan da Trump ya yi waɗancan kalamai, Isra'ila ta yi sauri ta yi ganawa gaggawa ta tsaro tsakaninta da jami'anta na tsaro da na siyasa waɗanda suka shafi tsaro. Ana cikin wato kokonto akan wannan zaman da sojojin Isra'ila ko mu ce mahukuntan Isra'ila suka yi gaba ɗaya a wannan lokacin, me suke ƙoƙarin yankewa? Shin suna so su yanke shawarar kai dawo da yaƙin Gaza ne, ko suna so su fito da hanyar da za su kiyaye wato waɗannan sharuɗa a dawo a musayar fursunoni? Wannan nabiyin shine yafi ƙarfi, musamman ma bayan kasancewar dalilin wannan hargitsi ko mu ce maganganun da Abu Ubaida yayi, an samu mummunar zanga-zanga a birane na Isra'ila, musamman a birnin Tel Aviv, suna kira da a dawo musu da fursunoninsu, domin wannan yana nufin sauran fursunonin da ke hannun Hamas za su sheƙa barzahu matuƙar abin ya zo da salon da shi Trump yake so ya zo da shi. Ba shakka wannan ita ma wata wato kamar badakala ce ko mu ce wata musiba ce babba ta faɗa kan Netanyahu da gwamnatinsa. Wannan zai iya hargitsa gwamnatin kuma komai yana iya faruwa. Da haka ko da Trump yana ƙoƙarin yin hakan ta hanyar amfani da ƙarfi da nuna iko da ƙoƙarin nuna cewa na marawa Isra'ila baya ko zai taimaka mata, amma a siyasance hakan yana iya zama sanadin faduwar Netanyahu a gwamnatance, domin ga irin matsalar da ya fara fuskanta daga fararen hula na ƙasar na wato mummunar zanga-zanga, wanda hakan zai ƙara janyo masa bakin jini. Abubuwa suna iya faruwa, ƙarshe gwamnatinsa tana iya kifewa. To abin tambaya a nan shine, wani mataki ƙasashen duniya musamman Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ɗauka kafin abin ya rincaɓe? Wani mataki za ta ɗauka ƙasashen Larabawa, wani mataki za su ɗauka, haka zalika na Turawa, haka zalika ƙasashen wato Asia, duka wani irin mataki za su iya ɗauka domin wato hana barkewar Gabas ta Tsakiya daga zama wato wutar jahannama kamar yadda Trump yake ikirarin zai aikata? Dukkan alamu dole ƙasashen duniya za su ɗauki mataki na ganawar gaggawa domin shawo kan wannan matsala. Dole dai abin da muka yi hasashe a baya shine zai wakana, shi wannan shine abin da ya fi kusa da zai faru, shine a zauna a sake sa Isra'ila dole ta kiyaye sharuɗa kuma a ci gaba da musayar fursunoni. Maganar Trump na cewa dole a saki fursunoni ba tsilli-tsilli ba, wannan cakuɗa abubuwa ne da bana ji zai sami goyon baya da ƙasashen duniya. Idan kuwa akasin haka ta faru, to amsar ba mai daɗi bace, shine Gabas ta Tsakiya za ta ɓarke da yaƙi. Bana ji duk da lalacewa ƙasashen Larabawa za su sa ido, abubuwa suna iya faruwa, hatta ƙasashen da ba na Larabawa ba ana iya kai su kwano, domin tasarrufat na Isra'ila da Amurka ya nuna cewa da yanayin yadda motsin sauran ƙasashe ke nunawa sun fara zuwa wuya daga zaluncin da suke yi a Gabas ta Tsakiya. Ina ji a jikina ta yiwu ƙarshen waɗannan mutane ya zama, ina nufin kafin ƙarshe da wa'adi na ƙarshe da zuwan da Allah subhanahu wataala ya ambata ko annabi ba da labari, to ta iya ƙarshen mamaye su a wannan lokacin ko abin da zai taka musu burki a wannan lokacin ya zamanto wasu ne daga cikin waɗanda ba ƙasashen musulmai ba, irin su Rasha za su iya, irin su China za su iya taka musu burki, za su iya fusata, ko kuma Allah ya haɗa rikici na cikin gida tsakaninsu a kayar da su, a kawar da zaluncin da suke wa Falasɗina, ko ba don taimakon Falasɗina ba sai don rikici tsakaninsu. Wanda ya duba abin da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine ya san mai sauƙi ne Allah ya haɗa su rikici da ainihin Koriya ta Arewa, ya haɗa su rikici da China, ko ya haɗa su rikici da Rasha da sauran ƙasashen da suke sa'insa a duniya. Da haka al'amarin Allah na tafi, ba inda za a abubuwa su tsanani irin wannan ka ce wai ƙarshen al'amari bai zo ba. Zai wahala kuma ga Allah ya ƙyale ba ma zai wahala ba, za a ce sai dai a ce ba zai yiwu ba a haƙƙin Ubangiji subhanahu wataala, domin baya zalunci subhanahu wataala. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu cike muku da update din Dr. Abba Albashir game da yaƙin Gaza. Ya yi tsokaci game da halin da ake ciki game da wannan dambarwa ta Gabas ta Tsakiya.
Zan ɗan ƙara tsokaci ne akan dambarwar da mutane suke ta yi min magana akan ta, duk da na yi magana, na yi magana, na yi magana akan ta, ban san adadi ba, akan matsalar wato Gaza da kuma abin da ke faruwa na Trump. Kuma na yi magana kan waɗannan abubuwa da ya faɗa akan cewa su tashi daga wannan guri, ko kuma maganarsa ta cewa shi Trump zai karɓe iko na Gaza gaba ɗaya ta koma hannunsa. Wannan abu na yi magana da yawa a kansa, amma na rasa me isa har yanzu mutane suka fi damuwa da wannan zancen bayan tuni. I think bayan nima akwai mutane da yawa da sun yi maganganu a kai, amma dai zan ƙara ɗan turza zancen, wataƙila ko abubuwa ne ba su fito wa mutane yadda suke so ba. Kamar yadda na faɗa, manufarsu ita ce, asalin manufarsu guda ɗaya ce. Wannan yaƙi suna yin shi ne domin kafa waccan ƙasa ta Greater Israel. To kuma sun yi lissafi, domin su ba wawaye ba ne ba. Sun yi lissafi sun tabbatar da cewa wannan Greater Israel ɗin ba za ta yiwu ba a yanzu. Saboda in dai akwai Iran a duniya, to ba magana ma Greater Israel ba ne, magana ce ta ita kanta Isra'ila inda take a yanzu ba ta da tabbacinsa, ba ta da ba wani a duniyan nan da zai mata garantin za ta zauna a wannan gurin da take ciki a yanzu. Kuma maganganu ne suke yin su a juye, ya kamata mu riƙa gane maganganunsu. Yau da gobe ya sa alhamdulillahi muna fahimtar yaya suke magana. Bayahudi in ya ce A, mun san A ya faɗa, in ya ce ba, mun san ba ya faɗa. Amma fa in ya ce maka ba, to iya nufin A, in ya ce maka A, to iya nufin ba. Ba su taɓa yin magana wato direct ba sun faɗi inda take. A'a, da sun faɗa za su juya ta, kuma a juye suke maganganunsu. Manufarsu ɓoyayya ce, ba bayyananniya ba. Shi yasa wanda bai san su ba yake faɗawa tarkonsu. ‘Yan uwa, ya kamata ku fahimta cewa tun farko akwai, ku iya tunawa, musamman waɗanda suke bibiyar al'amuran yau da kullum na Gabas ta Tsakiya. Tun da aka fara wannan yaƙi a ranar wato 7 ga watan Oktoban shekarar 2023 da ta gabata. Tun da aka fara wannan yaƙin, wato Larabawa, musamman ƙasar Saudiya, matsayarta ƙwaya ɗaya ce kawai. Kuma duk juyin juya halin da ake ciki akan wannan matsayar take tafiya. Wannan matsaya ita ce, tana cewa tana buƙatar a bawa Falasɗina ƙasarta, kuma ta kasance an ba ta wannan ƙasa a shatin da aka shata mata a shekarar 1967. Duk mai yawan bibiya al'amura yau da kullum ya tabbatar da wannan labarin, ko da kuwa labaran ƙasashen yamma yake bi, zai tabbatar da cewa kullum maganar Saudiya ce wannan. Duk sanda aka yi taron nan na wato ƙungiyoyin ƙasashen musulmi da ƙungiyoyin ƙasashen Larabawa, wannan ce matsayin Saudiya, ba ta taɓa canzawa daga manufarta ba. Kuma ya kamata ku sani cewa Saudiya ke jagorantar waɗannan ƙasashe baki ɗaya. Ra'ayinta mafi yawa, musamman ƙasashen Gulf ɗin nan, ƙasashen Larabawa, ita suke bi. Me yake a bayan wannan ra'ayi na Saudiya? Me yake bayan wannan ra'ayi na Saudiya a yanzu? Kuma sun sa Saudiya ta tsaya musu kan wannan ra'ayin ne saboda suna da manufa, suna da shiri na cewa idan har wato yaƙin ya karye musu, to suna da alternative, shine a zo a yi two state solution. Wannan two state solution shine a raba ƙasar, a ba wa Isra'ila yankinta, a ba wa Falasɗin yancinta, ta kasance ƙasa mai cin zaman kanta. Wannan shine abin da wato ita Saudiya take ta fafutuka. Kuma in an zo yin wannan tsari, tunda ita ce take kira ga wannan, to ita ce za ta zama mai sa ido a tsakani. Za ta kasance ita ce za ta zama mai sa ido a tsakanin wannan ƙasar da wannan ƙasar. Kuma wannan shine mafarkin da suke da shi. In har yaƙi ya karye musu, to ga yadda za su yi. Ba su da buƙatar a tashi Isra'ila daga wannan gurin gaba ɗaya. Ba su taɓa faɗar wannan kalmar ba. To kuma babban magana shine, wa ke ɗaukar ɗawainiyar yaƙin Palestine? Ita ce ƙasar Iran. Kuma Iran ɗin nan ba ta taɓa yin magana kan two state solution ba, ba taɓa yi ba. Ba ta taɓa cewa uffan ta yadda ko ba ta yadda ba, ba ta taɓa yin wannan maganar ba. Tunda ita tunaninta da mafarkin Iran shine ta tashi Isra'ila daga Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Wannan shine mafarkin da take so, kuma a kansa take aiki. Babu dare ba rana, duk shirin da take yi na ƙasashen nan, shiri take na tashin Isra'ila daga wannan yanki na Middle East gaba ɗayansa. Kuma kowane lokaci an ga jagoranta yana faɗa, yana cewa yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne da ba za su taɓa barin Bayahude ya zauna a wurin ba. Dole su tashi daga su ba wa masu ƙasa ƙasarsu. Za ku ji kowane lokaci suna ce da su 'yan kama guri zauna, wato occupiers.
Ba su taɓa kiran Isra'ila matsayin Isra'ila ba, suna kiranta kawai a 'yan kama guri zauna. Saboda haka abu ne wanda yake shiryayye da aka shirya shi. To yaƙi yanzu ya karye wa Isra'ila. Wannan surutu da aka ji Donald Trump yana yi akan cewa na farko ya ce ya yi waya da sarkin Jordan, ya yi waya da sarkin Masar cewa a tashi. A tashi daga wannan guri, wato ƙasarsu ta Gaza, su tafi Jordan ko kuma su tafi ƙasar Masar. Saboda a nan za su samu cikakken tsaro. Wannan magana an yi ta ne domin a ji motsin Iran, me za ta ce a kai. Iran ba ta ce komai ba. Rashin shirin Iran da ko in ce shirin Iran da rashin maganarta shi ya bayu zuwa ga wannan zance ya lalace. Saboda ko ana son ta ji ta faɗo ta magana wacce take mai kama da wannan. Sai kalmar da aka ji ma mummuna daga bakin mai magana da yawun ko in ce ministan harkokin waje yake cewa a madadin wannan me zai hana ya ɗauki mutanen wato Isra'ila ya kai su Greenland. Kun ga labari ne na ku ku tashi, mu ma muna son ku tashi. Kun ga an samu karo na wato me na buƙata. Kenan ana iya nuna buƙatar Iran shine tashin Isra'ila daga Middle East, kamar yadda ita ma America take son ta tashi Falastinawa daga wannan gurin. Ku riƙe wannan gaɓar, muhimmiya ce. Bayan wannan magana ta sha ruwa an batta, sai kuma ya ƙara ɗauko ta maganar bayan ziyara cewa shi zai karɓi yankin Palestine ya koma ƙarƙashinsa gaba ɗaya, yankin Gaza ya koma ƙarƙashinsa gaba ɗaya. Shi ma Iran bata ce komai ba, bata yi martani kan wannan zancen ba. Shekara 70 Amurka da Isra'ila na fama akan wannan guri, abu ya ƙi cin tira. Sai yanzu lokacin da suka yi ƙarfi, a lokacin da za a ce za a karɓi wannan gurin, zancen banza ne wannan. An daki juji ne domin a ji kukan gwazarma, to kuma gwazarma bata ji dukan ba don bata yi kukan ba. Da suka ga dai wannan zance ya zama zancen banza, babu shi babu labarinsa. To sai suka dawo asalin zancen su shine zancen Saudiya na wato two state solution. A tsaga a bawa Isra'ila yankinta, a tsaga a bawa wato Palestine yankinta, a tashi a zauna lafiya. Domin tashin Isra'ila daga wannan yankin daidai yake da tashin rawunan su gaba ɗaya ko kuma tashin kujerun su gaba ɗaya daga wannan yankin. Akan a tashi Isra'ila gaba ɗaya, to sai dai sun ji sanda ƙarfin su ya ƙare gaba ɗaya ko sun ji ba sa da rai, sannan za su iya ƙyale tashin Isra'ila. Matuƙar Isra'ila kuma na wannan guri, to Amurka ba za ta faɗi ba. Idan Amurka ba ta faɗi ba, to sharri bai ƙare a cikin addinin Musulunci ba, bala'i bai ƙare mana ba, masifa ba ta ƙare mana ba, domin waɗannan Larabawan hannayensu ne da suke amfani da su domin lalata mana wannan addini namu. Bincikenmu nan gaba kaɗan zai bayyana haka, za ku ga hannayensu dumu-dumu mai yadda kuke gani, kuma na san kun sani yanzu ma a cikin dukkanin ta'addancin duniya. Dole su tsaya wa ƙasar Isra'ila saboda ita ce rayuwarsu, ita ce gadarkon da ya riƙe mulkinsu. Idan har babu Isra'ila, to babu waɗannan ƙasashen da Larabawa, ina nufin masu mulkin. Rubio, mai magana da yawun fada shugaban ƙasa ko kuma in ce sakataren harkokin wajen fada shugaban ƙasar White House Amurka kenan, yau ya fito yayi wata magana mai nauyin gaske inda yake cewa waɗanda suke ƙalubalantar shiri na Donald Trump akan wato kan maganar Gaza, to sai su bijiro da wani tsari wanda zai zama mana alternative ko kuma zai zama mana mafita gare mu gaba ɗaya. Kar ku manta lokacin da aka yi maganar ficewarsu da lokacin da aka yi maganar cewa wannan guri mallaka ne ko zai zama mallakar Amurka. An jiyo Saudiya da ƙasashen Laraba sun ce ba su yadda ba. Falasɗinawa su ci gaba da zama a gurinsu dindindin, ba wanda zai tashe su. Larabawa ne suka yi wannan magana. A daidai lokacin da aka ga sarkin Jordan ma yana zara takobi, yana fa zai iya yaƙi akan kaza kaza akan Falasɗinawa. Duka wannan game ne. Yanzu za ku gane abin yadda ya taso ƙwarai da gaske. Wannan magana ta Rubio ta yau ta nuna cewa waɗannan da suka yi adawa suka ce su suna yin adawa ne da wannan tsari na Trump da ya zo da shi har guda biyu. To su zo da sabon tsari wanda zai zama solution ga al'ummar Falastinawa, solution ko mafita ga kuma al'ummar wato Isra'ila. Ƙarshe abin da zai faru shine sai ƙasar Saudiya da Larabawa su fito su ƙara bayyana asalin ƙudurinsu na me na cewa muna buƙatar a gina ƙasar Palestine ta kasance cewa a dawo da ita akan shatinta na shekarun 1967. Kun ga game ɗin ya fito? To da zarar sun amsa wannan, sai a zo a zauna da su a fara yin wannan shiri. Shikenan sai a yanka wasu gurare a cikin Gaza a mallaka wa Isra'ila, a yanki wani wurare a ce nan gurin na Palestine ne. Shikenan sai a je a sake shiri a fuskanci kuma yadda za a yaƙi ƙasar ta Iran baki ɗaya. Ina ƙara wayar da jama'a akan su gane su waye Yahudawan nan. Allah sai dai halicce su ma ya ce al'arabu ashaddu kufaran wani faƙa. Larabawa sun fi kowa kafirci, sun fi kowa munafurci. A cikin wannan satin jami'an na Hamas, Ma'ana jami'an diflomasiya na Hamas, jagororinta kenan, sun ziyarci ƙasar Iran, birnin Tehran, a yayin da suka tafi domin taya ƙasar murnar zagayowar shekara 47 da juyin juya hali wanda ya bayu zuwa ga ƙasar ta koma ƙarƙashin jamhuriyar musulunci a yanzu. Duk shekara suna yin irin wannan biki, biki ne mai matuƙar muhimmanci a gurinsu. Wannan jami'ai sun tafi can, sun tattauna, sun yi gaisuwa mai yawan gaske, kuma akwai tattaunawa da yawa da aka yi, dama mun sa ran haka. Yau mutanen Hamas sun ba da sanarwa, sanarwa mai zafi wacce za ta rikirkita al'amura baki ɗaya. Sanarwar da suka bayar shine sun dakatar da musayar fursunoni da ake tsakaninsu da Isra'ila sakamakon rashin cika alkawari. An ce da za a shigo da motoci guda 600 kullum, amma ba ta kai ko 60, ba ta fi 40 40 ne take shigowa kullum ba. Saboda haka Isra'ila ta karya ka'ida, har sai sun koma kan saitinsu, sun dawo da waccan ka'idar, sannan za a ci gaba da musayar fursunoni. Wannan magana ta zo daidai lokacin da shirye-shirye suke nisa a ƙasar Lebanon, shiri ya nisa sosai na fuskantar yaƙi. Netanyahu ya samu matsala ƙwarai da gaske, ya shiga damuwa ƙwarai da gaske akan wannan magana, inda ya kira ga sojojinsa cewa kowane soja na cikin Isra'ila ya kasance a cikin shirin yaƙi, yaƙi zai ƙara ɓallewa. Netanyahu ya gaya musu cewa sasarar mutanen Hezbollah ya kusa yankewa, ma'ana limit ɗinsu ya kusa ƙarewa. Idan waɗannan mutanen suka kwanto mana, to mu san yadda za mu yi da su ba. Ba sai an faɗa muku ba irin caji da kuma cajin kayan aiki da za a ba mutanen Hamas a shigar su Iran a yau. Shugaban ƙasar Amurka ya magantu, ko in ce fadar tsaro ta Amurka ta maganta akan wannan matsaya ta mutanen Hamas, cewa lalle kar su dakatar da wannan musaya, kuma su daure a ci gaba da gudanar da wannan al'amura da aka saba na tsagaita wuta. Idan ba haka ba, za su ɗaukewa Netanyahu takunkumin kashe su. To 'yan uwa, idan kun kalli wannan labari gaba ɗaya, duk shirin nan da aka zauna ana yi, a cikin lahaza ɗaya, a cikin statement guda ɗaya, an rusa wa Amurka, Isra'ila da Saudiya lissafin ta gaba ɗaya. Kar ku manta, mutanen Hezbollah suna yin yaƙi ne domin kare mutanen Hamas. To Hamas za ta koma yaƙi gadan-gadan yanzu. Haka mutanen Yaman suna yaƙi ne domin me? Domin Hamas. To Hamas za ta koma yaƙi gadan-gadan. Mutanen Iraki ma na wannan aiki. Dan wa suke? Dan Hamas. To Hamas za ta koma yaƙi yanzu. Sannan kuma shi ita Hamas ɗin, ita ce Hamas ɗin yanzu, ita ce ta ɗazu, ko kuma an canzo wata Hamas ɗin ne? Kai ma ka sani yan uwa, da yadda muke kallon hotunan su, da yadda muke kallon kayayyakin su, da yadda muke kallon motsin su, lallai Hamas ba ta jiya bace ba, kuma ta cika dam da makamai yanzu. Sai an fara yaƙin za a yi mamakin ta. Dalilin da yasa suka ki buɗe boda gaba ɗaya kenan, saboda sun gamsu da cewa lallai fa bala'i zai bala'i. Sannan yaƙin da yake faruwa, ko in ce shirin yaƙi da ake ta yi tsakanin boda ta Lebanon da kuma wato ta Syria, shi ma fa abubuwa sun fara daidaita. Don ko jiyan nan ma mutanen Lebanon, ba wasu sojoji ba, mutanen gari 'yan sa kai sun kashe 'yan ta'addan nan guda 40 a bakin boda, sun zo tsallako musu. Har yanzu jami'an Hezbollah ba su fito ba, sojoji ma ba su fito ba, waɗannan mutanen gari ne kawai suke operation ɗinsu. Netanyahu ya ji tsoro, inda yake cewa lallai mu yi ƙoƙari mu shirya yaƙi, saboda mutanen Hezbollah suna dab da shigowa cikin Hamas, domin ya samu bayanan sirri. Dama in ba ku manta ba na faɗi cewa wannan sulhu ba mai ɗorewa ba ne, za a dai a yi ne a sha ruwa a koma aiki. Kuma alhamdulillahi an samu abubuwa da yawa a cikin wannan sulhu. Shiri ya ƙara ingantuwa ƙwarai da gaske. Duk da dai su ma Amurka, ko in ce Isra'ila, sun yi ƙoƙarin shirya sararin samaniyar su, duk da dai lokaci ba zai ba su damar gina ta kamar baya ba. Amma Hezbollah na dawowa aiki, ɗan kwanaki ne sun rushe ta, sun gama rushe duk tsaron sararin samaniyar tasu, tunda an riga an san komai. Kar ku manta an yi hacking ɗin Isra'ila, kuma da zarar an fara hacking to yaƙi ya kusa ɓallewa. An kwaso bayanai kusan gigogi da yawa, an kwaso bayanai na gigogi da yawa, sun gina an ƙara kwashewa. An gama fahimtar, an gama nazartar labarinsu, yanzu an fara ɗiba bayanan, ana kuma nazartar su domin a san yadda za a iya yaƙar su. Yan uwa, mai shiri sosai, mai shirin addu'a, mai kuma shirin sauraron labarai. Yanzu nan yaƙin in ya ɓalle, wallahi ya fi wanda aka yi a baya zafi. Wannan yaƙin shine na kuɗa na farko, yanzu za mu shiga na kuɗa na biyu. Dama yaƙin na kuɗa uku ne kawai ke da ita. Mun gama da step 1, za mu shiga step 2 mai zafi sosai. Shi kuma step 3 to dama garwashi ne wannan. Za mu shiga wannan step ɗin, kuma za mu yi ta nazarin irin dabarun da za a yi amfani da su gurin wannan yaƙin. Ina dai ƙara fito muku da waɗannan hotuna da na nuna muku guda uku. Kada ku yi wasa da su, musamman haɗakar Siriya da Saudiyya. Za su fito ne su yaƙi tare da Isra'ila kuma domin Amurka, don su kayar da mutanen Falasɗin ta ƙarfin tsiya, su kayar da su ta yaƙi, su kayar da addinin Allah gaba ɗaya, kuma Allah zai karya su. Alfarmar manzon Allah, alfarmar mai wannan addini, ba za su kai labari ba, kuma za a ji kunya mummuna ma kuwa. A dai fara yaƙin, suna yin shirin su ne, Allah shi ma iya nashi shirin.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.